Duk a duniya adadin mata sun lunka adadin maza. Yanzu nan Nijar, matan Nijar sun yi mazan Nijar. A garin ga na Bolbol, matan da suke rayuwa a cikin garin ga sun lunka adadin maza. Kowane gari ka tafi, kowace duniya ka tafi, mata sun yi maza yawa. Haka wajen aihuwarsu. Yanzu inda mace 10 za su kamo hanya, ka duba suna da goyo. In ka je ka dubi goyon nan, mahi yawa za ka samu kusan bakwai duk mata ne suke goye da su, da ƙyar ka samu uku. Wannan hikimar tassa shi namiji Allah ya ce ya yi aure fiye da mace ɗaya, saboda adadin maza sun yi karanci a kowace duniya. Sannan abu na biyu, maza su suke gilmama dalilai na mutuwa, haɗari na mutuwa. Duk inda ka ji an yi wani bala'i ko wani kwaram ko an ta gina zinariya, ƙasa ta rubuta da mutane sun mutu, za ka ga mazaje ne a ramin ƙasa sun yi yawan mutuwa. Shi yasa hikimar Ubangiji ta hukunta yanzu idan adadin waɗannan mazajen suka mutu, za a samu adadin zawarin ne da dama suna rayuwa ba su da aure, an haramta musu aure. Abu na gaba, malamai suke cewa kowace mace in ta balaga tana shirye da za ta yi aure, amma mazaje ba kowane namiji ba ne don ya balaga yake cikin shiri na aure. Yana buƙatar sai ya samu kuɗi, ya samu ɗaki, ya samu wuri, ya samu sana'a yi kafin ya je ya aure. Amma ita ko ya mace, jarinta shine balagarta. Lokacin da ta balaga ta ga miji, kai tsaye tana cikin buƙata ta yi aure, ba matsala tattare da ita. Amma namiji bai isa ya hakan ba. Shi yasa hikimar Ubangiji ta hukunta cewa maza, namiji guda, mace huɗu su rayu ƙarƙashin shi, tare ƙarƙashin kulawarsa, da sharaɗi ya zamanto a cikin zuciyarsa yana jin cewa zai iya gudanar da adalci ga waɗannan mata da ya aura. Wanda malamai suke cewa adalci yakan kasance cikin ababe guda huɗu ne. Abin da ya zo a ciki bai ya zamantowa wajibi akan mai gida da za a buƙatuwa zuwa gare ciya sai ya adalci. Abin da ake buƙata ga mai gida, abu na farko shine wajen ciyarwa. Wajibi ne ga mai gida ya yi adalci, ya daidaita matan shi guda biyu ko guda uku wajen ciyar da su abinci, da nau'in abincin ya zamanto kowace abincin da waccan ta ci shine wannan za ta ci, ya zamanto irin nau'in su guda, kuma kowace ya bata abincin ta ci ta ƙoshi. Wanda wanga wajibi ne ga mai gida ya adalci wajen ciyar da su. Abu na biyu, wajibi ne mai gida ya adalci wajen tufaya, suturar da zai siyo ma matayen shi, ya zamanto atamfa ce ko shadda ce ko leshi ne, ya zamanto kwalitin su guda. Idan an tai kasuwa ko a shago, kuɗin su ɗaya, kuma martabar su ɗaya, kimar su ɗaya, ko da ba kularkin su guda ba. Wajibi ne ya haka, ya daidaita su. Abin da ya sai ma wacce ne shi zai sai ma wannan na sutura. Wanga wajibi ne ya haka. Sannan abu na gaba, malamai suke cewa shine wajen rabon kwana. Dole ne mai gida ya yi adalci wajen raba kwana. Inda ya tecen ya yi kwana ɗaya ko kwana biyu, haka zai yi a gidan wacceniya. Idan da zai ƙyale wata ya ƙi kwana a wurinta, ya riƙa kwana a wajen wacceniya, ya zalunci. Sa'annan abu na huɗu shine almaskan, wurin zama. Dole ne ya daidaita su wajen mahalli na zama, ɗaki, sai dai in waccan ta yarda. Ba abin da waɗansu ke cewa wai in ka auro ɗiyar talaka haka za ka sanya ta ka yi mata gida irin na talakawa saboda ɗiyar talaka ce. A kai yanzu dukka ɗiyanka ne, ko da ɗiyar sarki ce ka ɗauko, sai ka ɗauko ɗiyar talakan garin wanda ya kowa talauci, dole ne ka daidaita su a wajen ba su mahalli, wurin zama. Duka matanka ne. Waɗanga wurare guda biyar, malamai suka ce, guda huɗu, wajibi ne ga mai gida ya yi adalci cikin iyalansa. Idan bai yi ba, to gobe ranar tashin kiyama zai iya kurkuɗa ƙarƙashin hadisin da Annabi Muhammad yake cewa, Dukkan mutumin da ya mallaki mata biyu sai ya karkata zuwa ɗayan, zai zo ranar tashin kiyama tsagin jikin shi ya lalace, wanda zai tashi da shan inna ko kuma tsagin jikin shi ya mutu. Ko nan duniya a rayuwarmu yau aka ce tansiyan ya buge ka, tsagin jikinka na dama ko na hagu ya lalace, yaya rayuwarka za ta kasance a cikin al'umma, ballantana a gobe ranar tashin kiyama? Wanda wanga hadisi yana ɗauke da barazana da razanarwa ga dukkan mutunan da ya mallaki mata biyu bai adalci tsakaninsu ba. Shi yasa malamai suke cewa abin da ya shahin aure fiye da ɗaya ba a bar shi ƙofa buɗe ba, wanda duk ya ga dama ya je ya yi. Yana da ka'idodi da dokoki domin ka a yi tsarin Allah ko shari'a ta Annabi Muhammad karan tsaye. Shi yasa malamai suka gindaya waɗansu sharuɗa. Na farko, ya zamanto duk wanda zai yi mata biyu ko uku, ya zamanto yana da ƙudura, yana da iko na kuɗi ko sana'a ko noman shi ko wani aiki daidai ya kai, yana iya ɗaukar lalura waɗannan iyalin nashi da zai mallaka. Kuɗin shigo shi za su iya ɗaukar laluran mata biyu ko laluran mata uku. Idan bai da wannan hali, ya kamata ya kame kashi, saboda Alkur'ani yake cewa: "Wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli." Sharaɗi na biyu, malamai suke cewa ya zamanto yana da iko, ƙoshin lafiyar da zai iya gamsar da bukatunsu na aure. Kai ya auro su bai da lahiyar da zai iya kwanciya da su.